Aka tafi sama ta biyu. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka je sama ta biyu, aka ƙara yin irin wannan. Mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa, aka buɗe. Bayan ya tabbatar da cewa ni ne mala'ika Jibril da kuma manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Nan ya ga Annabi Isa da Annabi Yahya.
Na'am.
‘Yan uwansa suka yi mishi addu'an alkhairi. Aka tafi zuwa sama ta uku. Aka sake ƙwanƙwasawa. Duk wannan fa an yi ta ne. Na'am. Mala'ika Jibril ya tafi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa sama ta uku. Aka ƙwanƙwasa kamar yadda muka yi bayani a baya. Annabi Yusuf, manzo Allah ya haɗu da Annabi Yusuf a wannan sama ta uku.
Na'am.
A inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu bayani cewa lallai Allah ya yi halitta ta sura mai kyau a wannan guri. Manzo Allah ya siffanta mana cewa lallai Annabi Yusuf wato halitta ce wadda Allah ya yi ta ɗayan ɗaya ta fuskar kyawu. Wanda ai mun ji abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, inda har mata suke cewa ai ma hadha basharun in hadha Ka gani, to wannan shine da dalili da zai ƙara tabbatar mana da cewa lallai Allah subhanahu wataala ya suranta shi da sifa mai kyau, tare da cewa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba da shi.
illa malakun.
Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba da tafiya har zuwa sama ta huɗu. A sama ta huɗu ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Annabi Idris. Aka tafi har zuwa sama ta biyar, manzon Allah ya haɗu da Annabi Harun. Zuwa sama ta shida, manzon Allah ya haɗu da Annabi Musa alaihi salam. Zuwa sama ta bakwai, manzon Allah ya haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk wannan tafiya aka yi ta ne a cikin wani takaitaccen lokaci.
Na'am.
Suka tafi tare da mala'ika Jibril har zuwa Sidratul Muntaha, har zuwa gurin da mala'ika Jibril ya ce na zo Sidratul Muntaha, na zo inda ba zan iya wucewa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce shi kadai, ya je inda mala'ika Jibril bai taɓa zuwa ba. Manzo Allah ya ce har sai da na ji ƙaran alƙalamin ƙudura, yadda ake rubuta al'amuran da za su faru a duniya da dukkan abubuwan da su faru.
Allah.
To kaga manzo Allah ya je ya anso mana sallah a wannan tafiya a taƙaice. Ya dawo, Annabi Musa ya tambaye shi, me Ubangijinka ya wajabta maka? Ya ce Ubangijina ya wajabta mana sallah 50 a cikin kowace rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Annabi Musa, Annabi Musa ya ce je ka roki Allah sassauci, domin ni na yi gwagwarmaya da mutane fiye da kai. Al'umma kawai za su iya sallah 50 a rana ba. Manzo Allah ya koma, aka rage, ya dawo, Annabi Musa ya ce koma ka ƙara roƙowa a sassauta maka. Har abin ya dawo sallah biyar, kuma Allah ya tabbatar mana da yin sallah biyar kuma da ladan wannan 50 ɗin da aka faɗa daga farko.
Allah.
A taƙaice manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo a cikin wannan dare.